إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan lokaci don ɗorawa daga inda muka tsaya cikin tafsirin Ƙur'ani mai girma, tafsirin Ƙur'an lil Atfal na babban malami Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, wanda muke karantawa a wannan masallaci ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba mai sa Allah ya shigansa da rahama, a ƙofar gayen cikin karamar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya tsaya ƙarshen aya ta 35. Yau Laraba, ƙirgan watan Musulunci 11 ga watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Dami matashiya da farkon aya ta 36, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To bayan mun ji Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Adam da shi da matansa su zauna gidan aljanna kuma su ci su sha duk abin da suke so. Amma bishiya guda ɗaya ne Allah bai yardar musu da su ci ba. Kuma hakan ya kasance ga sunan gidan aljanna. Shine Allah ya ce fa zallahuma shaytanu anha, sai shaidan ya zamar da su daga wannan bishiya din.
Domin dama ba wani ne shaidan ba wanda ya kangare ma Allah. Allah ya ce kar a ci, shi kuma ya ce su ci. Shaidancin kenan yi. Ai ko kai Allah ya ce kar a yi, kake ganin a yi, ka zama shaidan. Ba wani shaidancin da ya wuce wannan. Da haka shaidan ya ta kai komo, ai auqahuma fi zalla, sai ya ainihin aukar da su, ya shigar da su cikin zamiya. Farajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da su cikin ni'iman da suke ciki kuma. Ai minan libas, na daga sutura. Suna cin bishiya, shikenan kawai sai kawai ga al'auransu ya bayyana. Da suna cikin sutura da mutunci, ba su da wani wahala, to suna ci kawai sai ga al'auransu ya bayyana. Wal munazzilin rahab, sannan kuma sai shedan ya fitar da su daga masauki tausassa, ma'ana wurin jin daɗi, sai ya fitar da su. War rizqul hani, sannan da abinci mai daɗi, suna ci duk suka rasa wannan. War rahati ila dar ta'ab, sannan ya raba su da hutu, ya kawo su gidan wahala. Sabo guda ɗaya, sai gashi suna cikin ni'ima, Allah ya zuƙe ta, sun shiga cikin wahala. Wannan samfur ne yake gaya maka, duk sanda ka ganka cikin wahala a rayuwa, to ka fara binciken alaƙanka da Allah. Domin cikin abin da ke zare nishaɗin rayuwa akwai saɓan Allah. Kuma komin kuɗinka, komin jin daɗinka, komin cinka da shanka, sai Allah ya cire maka nishaɗi a zuciya. To kuma da an cire maka nishaɗin zuci, to shikenan kana cikin azaba. Duk wata gaba taka ba za ka ji daɗinta ba. Shi yasa malam ya faɗa, ya ce ila daru ta'ab, zuwa gidan wahala, gidan gajiya, wal bala, da jarabawa, duniya kenan. Ya abin da za ka gani yanzu daban, an jima daban, jarrabawa ne kawai. In kai mummuni ne, ka yi haƙuri a inda jarabawan ta zo mara kyau, ka samu lada. In kai mummuni ne, a sanda ni'imar ta zo ka gode, sai Allah ya ƙara maka. Amma fajiri da kafiri ba wannan. Sanda wahalan ya zo ya ta ihu, yana ihu, ya yanke ƙauna. Sanda jin daɗin ya zo kuma ya rinka ganin ina, sai ya fara hura hanci da girman kai. Kila mun gano wannan da kyau. Ba wani abu ya kai shi ga haka ba, kafirci. Saboda haka ita duniya gidan jarabawa ne. Wannan saboda wahala, ma'ana wahala wanda yake za ka yi aikin kirki kuma ka ji ka gaji. A ta'abu, aikin banza kawai. Mutum zai aikin banza ne kuma gajiya ce wanda ta shafi bayan gangan jiki har da zuciya. Amma annasabu shine gajiya wadda ake samu daga yunwa. Da ka ji yunwa za ka ji da ka gaji, ko ba haka ba? Shi yasa ai za ku ga kalmar ta zo. Annabi Musa ya ce atina gada'ana laqad laqina.
آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Kaga abin da ya ce ma ainihin Yushau kenan, abokin tafiyarsa Yushau bin Nun, almajirinsa. Annabi Musa sai ce atina gada'ana, kawo mana abincinmu, abin kalacinmu. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Haƙiƙa mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiya namu. Kaga wahala ce wanda abin da ya sababar da shi mai yunwa.
Kila mun gano wannan da kyau. To sannan kuma suka ce annasabu yana zuwa ne da aikin wahala, wanda mutum, ma'ana da aikin mutum ya gaji ne ta aikin wahala, kuma ya gaji ne ta aikin kirki duka. Kila mun gano wannan da kyau. Eh, za ka gane shi yanzu shi ma wani ya kada ka ya ce bai gane ba, to za ka gane shi. Kaga aikin wahala, sai Suratul Gashiya ta ce amilatun
آمنة ناصبة.
Sai Allah ya ce amilatun nasiba, masu aikin wahala ne kuma gajiyayyu, yan bida'a kenan. Kaga wani aiki ne nan guraren? Kaga aiki ne wanda yake ta wahala, sannan kuma gajiyayyu a lahira domin babu lada. Ila mun gano wannan da kyau. To kuma nasabu sai ya zo da aiki ne wanda ka gaji ne ta aikin kirki. Fa idza faragata.
فإذا فرغت فانصب.
Na'am.
وإلى ربك
Allah ya ce fa idza faragta fansab, in ka kare ibada ka kafu, da ka kare sallah to ka tsaya a wajen. Wa ila rabbika fargab, zuwa ga Ubangijinka kayi kwaɗayi. Kaga annasabu yana ɗaukar mai aikin kirki da kuma aikin mai da aikin banza. Atta'abu kuma shine tsantsan aikin banza, wanda shi kuma yana ɗaukan tun daga zuciya har ya zuwa gangan jiki. To duniya duk ta haɗa wannan, kuma za ka yi damana tun da kaga in ka ɗauki ta'abu a nan duniya, gajiya wanda take tun daga zuciya har gangan jiki, wani kawai da tunani zai gajiyar da kansa, ya gama aiki. Yanzu tunaninsa shine a ce garatutinsa ya fito, yaushe za a fara bashi fansho. Wallahi idan ba ya yaƙi zuciyarsa ba, kawai ba aikin komai zai gajiyar da kansa. Daga haka ne sai ga an samu ya samu stroke, kuma ba wani aiki ya yi ba. Ina gaya maka wannan, na gaya mana zuwan da ne ta yin shika da babanmu, na gane haka. 8 cikin 10 wanda kake ganin su da hawan jini, paralyze, ciwon zuciya, abin da na lura da su galibi ma'aikata ne wanda sun yi aiki haƙoƙansu bai mai wallahi bai fito ba. Ba kowa ke iya daurewa ba. Idan mata ne galibin su kishi ya kai su ga haka. An mata kishiya ta kasa haƙuri, ba duka ba zagi, amma yawan tunani wannan kawai ya jefa ta cikin fitina. Ina wannan magana wani wuri, wani ya ce mun babansu da zaran an ce lokacin da ya kamata ya ji alat ɗin fanshan shi bai yi ba, sai sun kai shi asibiti. Wallahi ce sai sun kai shi asibiti. Yana yi yana duba wayan shi, ya ce ka san wani abu ɗaya? Yana jin alat ɗin ya warke, za su dawo. Kaga wannan gajiya ce ta me? Ta zuciya, wanda tana ainihin circulating har ta zo jiki. Kun gane wannan? To duniya akwai wannan, akwai wannan nau'in gajiya, mutum kawai ya gajiya. Sannan akwai nasabu, shi kuma gajiyawa wanda komin ibadan ka wata nan zaka tsufa. Haka ne ko ba haka ne? Za ga ka tsufa, duk ƙarfinka za a waye gari rauni ya mene ya same ka. Duk ƙarfinka za a waye gari jiya ba yau ba ma, in ji Bahaushe. To shedan ya yi musu wannan, ya fitar da su daga suturan, ya zare musu suturan girma.
Ya zare musu masaukin jin daɗi, abinci mai daɗi, ya raba su da hutu, ya kawo su wahala, ya jefa su cikin bala'i, sannan da gajiya. Duka wannan dalilin sabo guda ɗaya. Allah ya ce wa ƙulna habidu, sai muka ce to ku sauka. Al'amur li Adam wa Hawa, mala ya ce wannan umarni ne na Adam da Hawa wa Iblis da Iblis, bil hubut ila al-ard, da sauka zuwa ƙasa. Allah ya ce to duka ku ukun ku sauka. Allah ya kore su. Cin bishiya guda ɗaya, Allah ya fatattake su. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku bi sashi zai zama makiya. Kun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce al'adawatu huna, adawa a nan baina shaytan wal insan, shine tsakanin shaiɗan da mutum. Adawa za a yi tai, ba za a so juna ba. Idan ka ga mutumin banza, kai mutumin kirki, ga mutumin banza, amma ka ji kuna a ɗasa, kuna son junanku, kowa bai so a taɓi ɗaya, to dukanku 'yan banza ne. Ilimin gane, kawai kare ne da fatar rago ɗaya. Domin gashi asali Adam mutumin kirki, shedan mutumin banza. Adam ya yi ƙoƙarin tsare dokan Allah, shedan ya zamar da shi. Ba yanda za a yi duk mutumin da ya raba ka da Allah ka ji kana san shi, ba shi, ba yadda za a yi ka ji kana san shi. Shi sa ka ji ma Allah ya faɗa asbab na ƙaunan juna, innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahum rahmanu wudda.
Wa amilu salihati sayaj'al lahum ar-rahmanu wudda.
Allah ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati, lalle kago inda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, sayaj'al lahum ar-rahmanu wudda, da sannan Allah zai sanya soyayya a zukatansu, sai sun ji suna ƙaunan junansu wallahi. Amma idan ya zama soyayya ce ta haɗin baki ba haɗin zuciya ba, to ko kaga an yi a ɗasa a ɗasa, lahira sai an yi a buɗa a buɗa. Al'ahillau ba'aduhum li ba'd
Al'ahillau ba'dukum li ba'din adu
aduwwun illa almuttaqin.
Al'akhillau ba'dukum li ba'd ba'duhum li ba'din adu Illa almuttaqin.
Ba'duhum li ba'd illa almuttaqin. Allah ya ce al'akhillau, Allah ya ce masoya, ba'duhum li ba'dun adu, sashin su biya sashi makiya ne. Duk soyayyen da ba a gina ta a tabarkin Allah ba, wallahi kiyayya za a yi gaban Allah. Allah ce ba'duhum li ba'din adun illa almuttaqin, sai dai soyayya da aka yi don tsoron Allah jama'a. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya musu, Allah ya ce ba'duhum li ba'din adu, sashin su bin sashi za su zama makiya. Da shedan da mutum da shedan ba za a kaunaci juna ba. Wa baina zuriyata Adam ba'dhum ba'da, haka ma tsakanin zuriyan Adam ne za a rinka samun adawa, domin sai an samu wanda zai bi shedan din. Haka ne ko ba haka ne ba? Sannan a samu wanda zai bi wa zai bi Allah. To sai kai ta ganin adawa. Saboda watan ka gane kullum duk abin da ke da alaka da sabo, kar kai mafarin shi, in ba a isa ba sai ya bi ka. Jama'an gane wannan da kyau ko? Kuma ga nan muna gani asalin mu fa tushe ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, maza ga muna ƙetare ma junanmu iyaka. Da na ce uwa ɗaya uba ɗaya, Adam da Hawa, yanzu duk 'yan bindiga ɗin nan ai tushen ku ɗaya, ‘ya'yan Adamu ne su ma, ‘ya'yan Hawa'u ne. Amma kalli yadda Suke ƙetare iyakan juna, a je a kora ƙauye, a yi zina da su, a ƙona dukiyarsu. Ko shekaran jiya na ga wata mata tana kuka, ta ce ƙarfe 5 suka shiga musu cikin jihar Sokoto, kora su, cinna ma gidajen su wuta. ‘Ya'yan Adam, haka dai ko ba haka ne ba? Banda ka zo na kurkusa, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya, uwa da ƙani, ƙetare ma juna iyaka, ba a son juna. Duka ba wani abu ba ne, shaiɗan zai ta wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة.
Yanzu anhuma libasan lahuma
ينزع عنهما لباسهما ليريا
liyarahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu.
سوآتهما. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا يرونكم.
Allah ya ce ya bani adama, ya ku ‘ya'yan adama, la yaftinannakum shaytanu, kar ku yadda shaytan ya fitine ku, kama akhraja abawaykum min aljanna, kaman yanda ya fitar da babanninku daga gidan aljanna, iyayenku daga gidan aljanna, ya fitar da Adam, ya fitar da Hawwa. Yanzu anhuma libasan lahuma, Allah ya ce ya cire musu suturansu na girma, ya cire musu suturan mutunci. Da annabi Adam bai ganin tsiraicin Hawwa'u, Hawwa'u tana cikin suturanta bata tsiraita ba. Amma wallahi daga cin wannan bishiya shikenan kawai badat sau'atuhuma, sai kawai al'auransu ya bayyana. Shine Allah ya ce yanzu anhuma libasan lahuma liyarihuma sau'atihima, domin ya bayyana da al'auransu. Aka suka tsunko ganyen gidan aljanna suna rufe al'auransu, shi kuma yana fincikewa. Allah ya ce innahu yarakum, shi fa yana ganin ku, huwa wa qabiluhu, shi da rundunansa, min haythu la tarawnahum, ta inda ba kwa ganin su. Isa ko bayi ka zo shiga kana cewa bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, sai su makanci, makancewa za su. Amma an ka shiga inna rididi shikenan sai a haɗu. Domin innahu yarakum, shi shaidan yana ganin ku, min haythu la tarawnahum, ta inda ba kwa ganin su, ba kwa ganin sa. Kaga makiyin da zaka yi fada da shi, shi yake ganin ka, kai baka ganin shi, wallahi sai dai Allah ya tsaya maka. Jama'a an gano wannan da kyau ko? Sai dai Allah ya tsaya maka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce ba'dukum li ba'din adu, ay adawatu huna bayna shaytan wal insan wa bayna zuriyati adam, ba'duhum ba'da, tsakanin zuriyan Adam su ma sashin su zai ki sashi. Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata, ay mawdu'ul iqama, kuna da wurin tsayuwa, wa mata'un ilahin, da wani jin daɗi dan kaɗan. E duk wani jin daɗi da ganta a duniya kowa yake cikinta, ka sa mai lokaci, ba ta dawwama, ba ta ɗorewa. Kowaye yanzu aka baka kwangilan ka nemo waɗanda suka shana a duniyan nan yau, wanda ba a jin su, wasu ba a jin rayuwarsu, wasu kuma suna na wallahi ba a yi da su, duniyar ba ta yi da su, wasu sun mutu. Saboda ba wani abin da ke ɗaurewa. Kaga dai ƙarfi baya ɗorewa, inda ƙarfi na ɗorewa su dakta duk da ba ku tsufa ba, principal da ba ku tsufa ba, haka ne ko ba haka ne ba? Jiya ba yau ba, samu baya ɗorewa.
Ilimin gane, wallahi bai ɗorewa. Mulki baya ɗorewa. Ka je fada mai martaba, kana zuwa ko ka je local gamma, sai ka ga wasu masu mulki na hotunan su ne yanzu. Tarihi an gama da su. Ba wani abin da ke ɗorewa a wannan duniya sai ikon Allah. In ka bi Allah ne ma sai a ringa jin ɗuriyarka. Ka je ka bi da kyau ka gani, za ka ji wasu ana jin ɗuriyarsu. Wasu ma ba malaman addini ba ne, wasu ba masu mulki ba ne, wasu 'yan boko ne. Nakan ba da misali a yi, na ba ku a nan wancan asibitin namu, mene sunan shi? Na faɗan muku mace ce. Amma ya aka yi ake jinta? Je ka bi tarihinta. Is siyasa ce, amma siyasar mai tsafta, mai taimako, ba ta ganin ta wuce nan ta ga ana faɗa sai ta tsaya. In na kuɗi ne sai ta miƙa ta raba gadama. Ita sulhu ne, abu ne mai kyau ko mara kyau? Gashi baka santa ba, amma ka ji sunanta. Irin su gamunan da su da yawa. Saka ba wanda zai tabbata sai wanda ya bi Allah. Duk kana son ka tabbata a ji ɗuriyarka. Yanzu muna jin ɗuriyar annabawa, muna jin ɗuriyar sahabbai, muna jin ɗuriyar tabi'ai. Dai lokacin da tabi'ai sahabbai sun yi zamani da mutane tili, in ka zo za su ƙirgo, amma ya ba a jin saura? Saboda ba su bi Allah ba. Kai ma kana son ka dawwama, ba zatin ka ya dawwama ba, ran da ba ka an rinka tuna ka, wallahi zo ka bi Allah, zo ka bi Allah. In uba ne kai, in ka bar ɗa na ƙwarai sai a tuna ka, in ka bar ɗan banza sai a manta da kai. Shi yasa ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, ya ce kuna da matabbata, ay mawdu'ul iqama wa mata'un ilahin, sannan kuna da jin daɗi dan kaɗan, ila waqtil maut, ya ce zuwa lokacin mutuwa. In ma duka an shimfiɗa maka, to kuma akwai ran da za a mutu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rinka tuna hadimul lazza, uzkuru hadimul lazza. Yace ku rinka tuna mai ruguje jin daɗi. Mecece? Suka ce menene? Yace almaut. Ita ke ruguje jin daɗi. Miji da mata, yana jin daɗin matarsa a ɗauke ta, tana jin daɗin mijinta a ɗauke shi. Uba na jin daɗin 'ya'yan shi a ɗauke su, 'ya'ya na jin daɗin ubansu ta ɗauke shi, yayyi na jin daɗin ƙannunsu a ɗauke yayyin. Hazimul lazza, ilimin gane mai ruguji jin daɗi. Ko da ka tara ɗin kuma akwai yadda za a waye gari. Wata rana za a ce ka mutu, daga lokacin wannan jin daɗin kuma ya tashi, sai dai a koma a baje ta. Allah ka tsare mu. Mala ya ce Adam alaihi salam ya buke. Annabi Adam, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya ce yana kuka. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda. Yace nazala Adam bil hajar, ay hajar al aswad. Lokacin da aka saukar da annabi Adam zuwa duniya, sai ya sauka, sai aka saukar da shi a hajar al aswad. Yamsu bi dumu, yana share hawaye, ina share hawaye. Malam, daga gidan aljanna ka zo wannan duniya, ai ka yi kuka kuwa. Haka ne ko ba haka ne ba? Ai ka yi hawaye. Hina ya ce hina ahbada min aljanna, yayin da aka saukar da shi gidan aljanna. Walam tarqa ay, ya ce walam tarqa ayn, Aina Adam hina haraja min aljanna hatta raja ilaiha. Yace daga lokacin da aka saukar da shi, idan shi bai ƙara hango aljanna ba har sai ran da Allah zai koma da shi. Sai ran da Allah ya koma da shi. Saukowan saukowan ne. Da aka ce ya sauka, ya sauka ne. Ila mun gane wannan. Ya ce Baihaƙi ya fitar da wannan da isnadi wanda yake sahihi. Sai mala ya kawo wasu baiti. Baiti na ɗaya ya mai take da Ibn Adam, ɗan Adam. Ya ce bi fardil khati'at wa bi fardil dhanbi wa bi fardi dhanbin min aljannati ukhrijatil bariya, fa kaifa wa anta tanma'u fi duhuli ilaiha bi ulufin min alhadaya. Ya ce bi fardil khati'ati, da zunubi guda ɗaya fa, wa bi fardil dhanbi, ya ce bi fardil khati'ati, da ainihin kuskure guda ɗaya, wa bi fardil dhanbi, da kuma zunubi guda ɗaya, min aljannati ukhrijatil bariya, aka fitar da mutanen kirki, Adam da Hawwa'u, aka fitar da su gidan aljanna da zunubi ɗaya. Fa kaifa wa anta, yaya kai, tadma'u fi duhuli ilaiha, kana kwaɗayi na shigan aljanna, bi ulufin min alhadaya, da dubbannan zunubai. Ka auna ka gani, za ku ka shiga? Da zunubi ɗaya aka koro su, kai kuma da zunubai 1000, kuma kana kwaɗayin shiga aljanna. Lalle abin tunani ne. Wallahi in ka zo irin wannan wurin, abin da zai sabin ɗinka kawai, abin da zai sabin ɗinka shine arraja, kwaɗayi, bege. Tunda Allah ya ce kar a yanke ƙauna, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kuka yi barna a rayuwarku, kuka yi zunubi, kun yi shirka, an yi bida'a, an yi sabo, an yi zina, an yi kisa, an yi sata, an yi gulma, an yi annamimanci, an yi, an yi, an yi. Ya Allah ce la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yanke ƙauna daga rahaman Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah na gafarta zunubi gaba ɗaya. Wallahi in ba din Allah ya ce kar a yanke ƙauna ba, in ka auna wannan, mai zunubi ɗaya an koro shi, kai kuma ga dubbannan zunubai, kuma inda aka koro wancan mai ɗayan kuma kai nan za ka shiga. To kai ka san sai dai rahaman Allah. Shine abin da mala yake faɗi a nan. Ya ce fa kaifa wa anta tadma'u fi duhuli, yaya kai kana kwaɗayin shiganta, biduhulin ilaiha bi ulufin min alhadaya, da dubbannai na zunubai, ba wai 1000 ba, dubbannai. Dan adam ya ɗiba. Abin bakin ciki ma ko ya kula. Yanzu zunubin da ake ma Allah, saɓon da ake ma Allah na ganganci ne ba. Wani da gangar aka ji ya faɗa. Wani ma saɓan a aƙidansa akwai falala, akwai falala. To kaga wannan kaɗai ya isa mu tsinci kanmu a yanayin da ake ciki. Yanayin da ake ciki ma kana kallanta, inda kaga wannan kuncin da ake ciki. To amma in ka tsaya kana lura da ita, sai kaga uquba Allah ke mana, uquba Allah ke mana. Yanzu fa kana gani 'yan siyasa Wannan ɗan Tinubun fa, zuwan shi ne kawai fa abubuwa suka ƙara dagulewa. Haka ne? Jam'iyyar adawa da ya kamata ta yi haƙuri, ita kuma te ta bugawa har ya zuwa lokacin zaɓe ta ce to bari ta ƙara bugawa. Ita ma narkewa take tana shigewa can. Ba za ta iya riƙe firejan damuwan da kai kake ciki ba. Ta shige can, abinda za a bata a bata. Lokacin zaɓe na yi sai ta sake fitowa. Ilimin gane wannan da kyau. Billahi lazi haka za su yi, haka suke yi ma. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai sake fitowa su raina muku hankali. Za su cece ku ne bayan ba su yadda kun karɓi wutan tare ba. Tun yanzu suna ta narkewa, ana ba wani wannan, a ba wani wannan, shekara 4n shi ma a yi zaluncin da shi. Kuma sai an gama yi da shi ne sai ya fito. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai ya zo ya ce kuma zai me? Zai cece ku. In ma zaluncin ne yanzu ya koyo a can. To kagan aka tsinci kai a irin wannan, sai ka gane cewa zunubanmu sun yi yawa. Isa gayi nan Allah na ta mana hukuba da jikunanmu. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ya ce ayyuhal ma'asi, baiti na biyu, ya kai mai sabo. Kun gane wannan? Ya ce tasallu zunubi ila zunubi wa tartaji darajal janani biha wa fawzal abid. Wa nasita anna Allah ahraja Adama minha ila dunya bi dhanbin wahidin. Mala ya ce tasallu zunubi ila zunub. Zunubi fa yana saduwa da zunubi. Ka yi zunubi yanzu, ka ƙara an jima, ka yi gobe, ka yi jibi. Watartaji, sannan kuma wai kana begen darajar janani biha, wai ka samu darajar shiga aljanna da wannan zunubin. Wa fawzul abid, sannan ka samu rabauta irin na mai bautan Allah. Wa nasita, ka manta, anna Allah ahraja Adama, cewa Ubangiji ya kori Annabi Adam, ya fitar da Annabi Adam minha, daga wannan aljanna, ila duniya, zuwa ga duniya, bi dhanbin wahidin, da zunubi da. Ilimin gane zunubi kayi yanzu, kayi anjima, wa kuma kana begen aljanna, kana begen Allah ya baka ladan masu bauta. Ka manta cewa Allah ya fitar da Annabi Adam da zunubi guda ɗaya, ya fitar da shi aljanna, ya jefo shi wannan duniya. Yasa shaidan ya cuce mu, kakka yadda ka ɗauke shi masoyi. Da yanzu duk a can za a haife mu, kuma duk wahala babu. Domin ana sa Annabi Adam, Allah ya bashi assurance: inna laka alla taju'a fiha.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Wa annaka
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Yana shiga Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha, kai fa ba yunwa a cikinta. E, batun yunwa a nan a aljanna Allah ya ce babu. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, sannan ba tsiraici. Zaka ci, zaka sha, kuma zaka yi kwalliya. Ƙasƙanci na zahiri da baɗini, ƙasƙanci na baɗini yunwa, ƙasƙanci na zahiri tsiraici. Allah ya ce babu. Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha, sannan kai ba za ka ji kishi ba. Wala tadha, ba zafin rana, ba za ka rasa wurin zama ba. Ka kama gidan haya babu, a yi holi da kayanka babu. Shi ma ƙasƙancin zahiri da baɗini Allah ya cire.
Amma shaidan ya jawo mana wannan bala'i. Ga ina abin da za ka ci ne kawai kake kokawa da shi. Wallahi malam, abin da za ka ci. Na je siyayya, abin da na san shi, abin da ka san shi ₦50 a wancan lokaci, ₦50, yanzu yana ansa kusan 500 ne. Abinda ka san shi 400 ya ninka kusan uku. Haka ake. Kuma duk inda tsada take fitina ne. Kuma duk abu in yi tsada to bai da albarka. Ku bi da kyau ku gani, yanzu abincin da ake ci, muke ci a gidajenmu, albarkan shi a baya ba ɗaya ba ne yanzu. Yanzu ga tsada ana zubawa za su wawushi, kuma suna nema, kuma ma'aunin ne wallahi. Daga haka talauci ke shigowa, tunda abin da ya kamata ka same shi in yi tsada, haf ɗin shi za a nema. Daga wannan talaucin mummunan ɗabi'a zai zo, tunda ba a samu abin da ake so ba, to wani kuma hannunsa sai tsawon hannu, sai sata. Daga wannan ne kuma karayan arziki ke zuwa. Duk daga wannan ne. Kuma daga wannan ne insecurity ke shigowa, a rasa tsaro. Duk kuma gashi yake tabbata jama'a. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya faɗa, ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Sannan kuna da matabbata zuwa lokacin da za ku mutu. Sai kuma ya ce,
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
To ga wani abin da zai bambance mana annabi Adam da shaidan. Ga wani abin da zai bambance mana laifi da gangar da laifi da kuskure. Idan laifi ka yi shi da kuskure ne, sai kaga Allah ya tausasa maka zuciyarka, ya buɗe mata ƙofan tuba. Idan da gangar ne kuma sai ya ƙara sa maka kangara. To shine bambancin Adam da shaidan. Ilimin gane. Annabi Adam yana ganin haka da shi da Hawwa, sai Allah ya ce fatalaka Adamu min rabbi kalimati. Sai annabi Adam ya fuskanci ubangijinsa da wasu kalmomi. Fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim, shi ya kasance mai karɓan tuba ne sannan mai rahama. Ilimin gano wannan da kyau. Kaga sai Allah ya ce fatalaka Adam, ina Hawwa? Ba a mace Hawwa ba. Alhali aljanna su biyu ne, uskun anta wa zawjika aljanna. Amma sai Allah ya ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimati. Sai annabi Adam ya fuskanci ubangijinsa da wasu kalmomi. Fataba alaihi, sai ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim, shi ya kasance mai karɓan tuba ne mai rahama. Malai ce inda ma akala Adam min shajar wa ma Hawa, yayin da annabi Adam ya ci bishiya tare da matansa Hawa, a hasa bin nadam, sai Allah ya keɓance shi da nadama. Fa'ada ilallahi, sai dawo zuwa ga Allah. Ilimin gane. Fa'ada ilallahi ta'ala min qaribin, sai dawo zuwa ga Allah min qaribin, daga kusa, nan da nan sai ga tuba. Wa rahmatullahi wasi, sannan kuma ya dawo zuwa ga rahaman Allah wanda ke lotacciya, min zunubina, daga zunubinmu. Ilimin gane.
Shine sai ya faɗa kalimat ɗin, shine Allah ya kawo cikin suratul Araf, rabbana qala rabbana zalamna.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Sai Allah ya ce qala rabbana zalamna, sai su biyun suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana, matukan ba gafarta mana ba, wa tarhamna, baka yi mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, za mu zama cikin masu hasara. Kaga kalimat a can sai Allah ya fassara maka nan. Ilimin gane nan sai ta zo mujmala, nan kuma ta zo mu bayyana. To kaga in za ka yi jayayya da 'yan ƙur'aniyun, to irin wannan wurare ya kamata ka gane daƙiƙancinsu. Ya ce shi ɗan ƙur'ani ne ba sunna. To fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabi Adam ya fuskanci ubangijinsa da wasu kalmomi, sai Allah ya karɓi tubansa. To ina Hawwa'u? Kai kuma ɗan ƙur'ani ne, to Hawwa'u tana wuta kenan. Kun gane wannan da kyau ko? To ba yanda za a yi ka fahimci addini ba ka tambayi ka fahimci ƙur'ani ba da hadisi ba, ka fahimci ƙur'ani ba sunna. Kila mun gane. Kuma wannan yana nuna maka in ka zo fassara, ka zo karantan tafsirin ƙur'ani, kakkaje ka iya bakara kawai ka shiga duniya ka ce ai kai ma malamin tafsiri ne ko Ali Imrana, sai ka hada duka. Domin ta ayan za ka same ta a nan ga ta mujmala ne, sannan kuma a can ne aka yi bayaninta. Ilimin gano wannan da kyau. Wata ayan za ka same ta wata kalma ga ta a nan, amma a can ba kuma ita ne a nan ba. Game ta gaba ɗaya gwargwadon yadda kake fahimtar ƙur'ani, gwargwadon nishaɗin da za ka rinka samu na rayuwa. Kunna za ga suna da ƙoƙarin karanta ƙur'ani, da yadda suke da ƙoƙari kuma su ƙara ƙoƙarin sanin ma'ananta. Ko yaya aya biyu uku ka rinka sani, shine ƙarfin nishaɗinka da wayewarka da kuma ainihin ijtihadin da za ka yi ta ƙoƙari wurin cincida addini. Kun gane wannan da kyau ko? Malai ce fatalaka Adamu min rabbi kalimat fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sai annabi Adam ya fuskanci ubangijinsa da wasu kalmomi, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim, shi ya kasance mai karɓan tuba ne sannan mai rahama. Ma hiya kalimatin lati talqaha Adam? Malai ce mecece kalman da annabi Adam ya fuskanci Ubangiji da shi? Qala Ibn Abbas wa ghairihi, Abdullahi dan Abbas ya faɗa da waninsa, hiya qaulihi ta'ala, ita ce faɗin Allah madaukakin sarki. Shine yanzu Allah ran mai karanta rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ce ya Ubangiji mun zalunci kawunan mu, kuma dama haka Allah ya faɗa, wala taqrabu hadhihi shajara, sai ce me, fatakuna min az-zalimin. Kar ku sanci wannan bishiya, za ku zama azzalimai. Ma'ana za ku takaita kanku. Az-zulmu an-naqasu, az-zulmu yana zuwa da ma'ana shirka. Kila mun gane, domin ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. To kuma ya zo da ma'ana na takaita kai. Kiltal jannatayn atat ukulaha.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Kaga sai ya ce
فجرنا خلالهما نهرا.
Sai ya ce tilkal jannatayn, wayannan gonakin guda biyu, atat ukulaha, sun zo da amfanin gonansu, komai yaji. Walam tazlim minhum shay'a, ba ta taƙai, mana ba a taƙaita ta da komai ba, ba abin da aka rage ta da shi. Kaga azulmu a nan annaqasu. Ilimin gano wannan da kyau. To shine a nan Shi yasa Allah ya ce to za ku zama azalimai. To suna ci sai suka ce rabbana zalamna anfusana, mun zalunci kawunan mu, wa in lam taghfir lana, matukan ba gafarta mana ba, wa tarhamna, ba kai mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, za mu zama cikin masu hasara. Ila mun gano wannan da kyau. Sai kuma ya ce
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai ya ce na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Sai ya ce wallabina kafaru ko sai ya ce qulna habidu minha jami'a, sai muka ce ku sauka gaba ɗaya, ku sauka daga gare ta gaba ɗaya. Adam, annabi Adam da Hawwa da Iblis. Fa in ma yati annakum minni huda, Allah ya ce idan shiriya ya zo muku daga gare ni, ku je. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tare da shi, kuma ba zai yi bakin ciki ba ran da zai dawo zuwa gare mu. Eh, ku je, duk wanda ya bi shari'a ta to babu tsoro tare da shi, sannan kuma wala hum yahzanun, sannan ba za su yi bakin ciki ba san da za su zo gare mu. In dai a wannan duniyan ne, in kana son ka zo lahira cikin aminci, sannan kuma ka zo cikin jin daɗi, wallahi ka bi Allah. Allah ce wallabi na kafaru, amma wanda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, wa inna su ne yan wuta, hum fiha khalidun, sun shiga za su dawoma ciki. Malai shi ashabun nar ay mulazimuna, su ne wanda za su lizince ta, allabina la yakhrujuna min wanda ba za su fita ba. Yaqulu ta'ala mukhbiran amma unzira bihi Adam wa zawjatuhu wa Iblis hina akhbidahum min aljanna. Ubangiji subhanahu ta'ala yana ba da labari na annabi Adam da Hawwa da Iblis yayin da ya fito da su, ya sokar da su daga aljanna. Sai ya ce fa in ma yati yannakum minni huda ala lisan anbiya wa rusuli, ya ce idan shari'a ta zo muku daga gare ni ta harshen annabawa na da manzannina, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, fala yadhillu wala yashqa, ba zai bace ba kuma ba zai tsiyace ba. E, asbab da zai sa ba za ka tsiyace ba akwai bin shari'a. Ilimin gane, duk wanda ya bi shari'a to ba zai bace ba kuma ba zai tsiyace ba. Shine wala khawfun alaihim abada, babu tsoro tare da shi. Abin da ke kawo razani da firgici, saban Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Wa man ya'rid an zikiri, amma wanda ya kauda kai daga ambatona, wa yasi amri, ya saba ma umarnina, falahu fid dunya ta'ab wan nasab, shi a rayuwar duniya yana da gajiya, ya gajiyar da zuciyarsa, ya gajiyar da gangan jikinsa. Wa fil akhirati azabun alim, sannan a lahira kuma azaba mai radadi. Wannan kamar malam ya fassara wannan aya da ayan cikin suratul Taha ne. Kila mun gano wannan da kyau. Allah ya ce faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa wa man a'rada an dhikri.
تبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Wa man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Na'am.
ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ata, fala yadhillu wala yashqa, ba zai bace ba ko ba zai tsiyace ba. Shi yasa malamai suke cewa sutti hisalin abubuwa guda shida la ta tamil shiqawa, ba sa ɗaukan tsiya, ba wanda zai aikata su ya tsiyaci. In ka ganka matsiyaci a duniya, wallahi ka saki ɗayan cikin shidan nan. Na farko ka gan shi shine shiriyar Allah. Faman tabi'a hudaya fala yadullu wala yashqa. Duk wanda ya bi shari'ata ya ce ba zai bace ba kuma ba zai tsiyace ba.
Abu na biyu cikin shida a gurguje shine mutum ya yi nisa da addu'a. Ba ka roƙon Allah, ba a maka addu'a, iyayenka ba sa maka addu'a, sai ka zama ɗan banza. Cika waye gari ba su taɓa cewa Allah ya shi albarka ba. Rashin addu'a asbab ne na tsiya. Kila mun gane, Annabi Zakariya Allah ya ba da labari. Izna da rabbuhu nida'an hafiya.
إذ ناداه ربه نداء خفيا.
Sai ya ce,
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا.
Sai ya ce,
ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Kaga da ya zo addu'a sai ce ni wahan al'azmu minni, ni fa gashi na yayi, ni fa kashi na yayi rauni, wa sha'alar rasu shayba, sannan kaina yayi furfura, walam aku bi du'aika rabbi shaqiya, ni ban zamo mara arziki ba game da roƙonka ba. Kina she rashin addu'a me tsiya ne, saboda addu'a Allah ke kulawa da mu. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum.
قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Allah ya ce qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum, ba dun addu'an ko ba zai kula da ku ba. Da yawa mutanen da addu'o'i suka yi taima junansu suka yi arziki. Muku yanzu bakinmu ya bushe sai tsiya sai tsinuwa. Wani abin duk ba shi ya ƙara, duk ba bakunan ya ƙara ragargaza ƙasan ba. Abu na uku wanda mutum ya riƙe baya tsiya cewa karatun ƙur'ani. In dai za a karanta ƙur'ani ba ka tsiya cewa, domin ya ce ɗaha.
طه.
Na'am.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Kaga ɗaha kurman baki ko ba haka ba? Ma anzalna alaykal qur'an litashqa, ba mu saukar da qur'ani gare ka dan ka wahala ba. Kenan duk mai karanta qur'ani ba ya tsiya cewa, ba zai tsiya ce ba. Na huɗu, jin tsoron Allah. In dai zaka zama mai jin tsoron Allah ba ka ba tsiya. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى.
Na'am.
الذي كذب وتولى وسيجنبها الأشقى.
Allah ya ce atqa.
أتقى.
Allah ya ce fa anzartukum naran talazza, ina muku gargaɗi da wuta mai babbaka, la yaslaha illa al-ashqa, babu mai shiganta sai matsiyaci. Allazi kazzaba wa tawalla, shine wanda ya karyata ya juya baya. Sai Allah ya ce wa sayujannabuha al-atqa, da sannu mai jin tsoron Allah zai nisance ta. Kenan duk mai takawa baya tsiyacewa. Ta biyar shine zama irin wannan wajen. In dai kana lizimta irin wannan wurin baka tsiya. Amma ana inna alhamdulillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tattara ina ka ina ka, wallahi baka ba arziki, baka ba arziki. Domin Allah ya ce fa zakir inna fa'ati dhikra sayadhakkaru.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allah ya ce fa zakir inna fa'ati dhikra, kai wa'azi inda wa'azi zai amfani, sai zakaru mai yahsha, da sannu mai jin tsoron Allah zai wa'azu. Wa yatajannabu hal ashqa, dan wuta mara arziki shi yake gudun wa'azi. To inda ake wa'azi ka fit ka gudu, wallahi ka so ma kanka tsiya. Kaman kana cewa kai ba ka ba Allah, baka damu da Allah ba. Je ka, ai wani tsiyan ana kallon matsiyacin a sarari an san shi. Sai dai yadda ake gane shi matsiyaci a wurin ɗan duniya ya sha bamba da matsiyaci a littafi. Kila mun gane wannan da kyau. Sannan na shida, wanda in dai ka lizumta baka tsiyacewa, shine bin iyaye. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alli
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati, ni mai biyayya ce ga mahaifiyata gata, wa lam yaj'alli jabbaran shaqiya, Allah bai sanya ni mai tsaurin kai mara arziki ba. Kenan in dai da saba ma iyaye to akwai tsiya.
La ilaha, in dai ka saba ma iyaye, ka saba ma uwa, ka saba ma uba, wallahi baka arziki, sai kai bara a gidan mai. Kila mun gane wannan da kyau. Wallahi wasu da yawa da kake ji kake gani, kake ganin su mabarata, irji'u wara'akum faltamisu nura. Wallahi bakin wuta ya mutu ne a hannunsu. Iyayen sun mutu suna kokawa da su. To baka kulla komai jama'a. Kun gane wannan da kyau ko? Malai ce faris ayyuhal muslim, ya ce ka kwadaita ya kai musulmi ala da'atu rabbika, akan bin Ubangijinka. Wa zul ma'asiyatu, ka nisanci sabansa. Takun mina su'ada, ya ce zaka zama cikin nagargaru, cikin masu jin daɗi. Allabina qala Allahu anhu, su ne wanda Allah ya faɗa, fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, ba za su bagin ciki ba. Malai ce Allahumma inna nas'aluka, ya Allah muna roƙonka, ishi su'ada, rayuwa ta jin daɗi, wa mutu shahada, da mutuwa ta shahada. Wa nas'al fawzu bil janna, muna roƙonka ya Allah mu rabota da aljanna, wa najatu minan nar, da tsira daga wuta. Isa annabi Adam taime ta ƙare daga nan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga kissan 'yan banza kuma. Ilimin gane su ne banu Isra'ila. Allah ya tsare mana imanin mu. Abinda muka kanta daidai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.